Masu kallon mu, yau abubuwan da za mu girka muku su ne tuwon shinkafa da kuma miyar shuwaka.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi tuwon shinkafa: ana buƙatar shinkafar tuwo. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi miyar shuwaka: ana buƙatar ganyen shuwaka, ana buƙatar nama, busasshen kifi, agushi, kayan miya, kayan ƙamshi, sinadarin ɗanɗano, ganda da kuma mai.
To, miyar shuwaka. Ita wannan miyar da tuwon shinkafa kaɗai ake cinta ko za a iya ci da wani tuwon?
Za ki iya ci da tuwon semovita.
Eh, tuwon amma masara fa ko su dawa?
Kai, ni ban taɓa gani ba.
Wato dai sai semovita ko kuma shinkafar.
Ko tuwon shinkafa gaskiya dai ya fi daɗi.
To masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, barkanmu da sake shigowa cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma a tare da ni bakon mu ta ita ce Malama Hauwa Khalid Umar, wato HK Snacks and Catering. Malama Hauwa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To kamar yadda muka gaya muku, za mu yi tuwon shinkafa da kuma miyar shuwaka. Yanzu dai abin da za mu fara yi shine tuwon shinkafa, ga kuma shinkafa mu mun tanade ta, ga kuma ruwan zafin mu na ga yana tafasa. To yanzu Malama Hauwa, ga dai ruwan mu ga kuma shinkafa. Yanzu me za mu yi?
Za mu zuba shinkafa ne a cikin ruwa.
To yanzu ki buɗe tukunyar sai na zubo miki shinkafar kenan.
Sai ya tafi.
Yanzu kenan daman shi wannan tuwon in za a yi a tafasasshen ruwa kenan ake buƙata?
Eh, gaskiya eh.
To amma kamar in kana sauri zaka iya cewa bari kawai na haɗa ruwan da shinkafar na zuba?
Eh, wasu suna yi, amma kuma gaskiya tuwon baya, ba zai, ya zan ce miki ne, baya haɗa jikin shi ne. Yana saurin lalacewa.
Eh, ba zai daɗe yanda ya kamata ba.
Ba zai daɗe ba yauwa, saboda ruwan sanyi.
Ko karambani na juya tan da nai.
A'a, ba komai.
To yanzu Malama Hauwa, gashi dai kin ga na ga shinkafar mu ce ɗanya ce aka zuba ta. Kowace irin shinkafa za a iya amfani da ita ko kuma a'a akwai shinkafar da ya kamata?
A'a, shinkafa ai shinkafa akwai shinkafar tuwo.
Eh,
Wasu suna iya yi da jan shinkafa.
eh, ta dafawa ta ci haka?
Amma da eh ta ci, amma dai gaskiya an fi sanin shinkafar tuwo, ai tuwo da ita.
Eh.
Yauwa.
To amma dai still ban kakkice na fiye ko tambaya. Yanzu kamar ita kafin ka zo ka zuba shinkafar a ciki, akwai wani abu da kamar ya kamata ka yi mata bayan ka wanke ta ko kuma kawai in ka wanke za ka zo ka zuba ne?
Eh, wata shinkafan kin ga tana zuwa da irin ɗan datti haka, to za ki ɗan gyara ta sai ki wanke.
Eh, eh,
In ya so ruwan ki ya tafasa sai ki zuba kawai shi kenan.
eh.
Yauwa.
To yanzu kamar kin ga gashi dai mun zuba shinkafar tamu, kuma dai na ganta fara ƙal masha Allah. Kin ga mu shinkafar tuwo ne masu kallo muka yi amfani da ita.
Eh, haka ne.
Tsawon minti nawa ya kamata a batta ta dahu a ce an ci gaba da yin tuwo, ko kuma a'a ya ma ake gane cewa ta kai matsayin da za a ce an tuƙa?
Yauwa, idan ya tafasa shinkafan yana tafasa za ki ga in ruwan ya ɗan tsotse za ki duba. Sai ki duba ki gani in yayi laushi, in bai laushi ba za ki iya ƙara ruwa.
Eh,
Amma fa ruwan zafi, ba ruwan sanyi ba gaskiya.
eh. Ba ruwan sanyi ba kenan.
In ka sa ruwan sanyi shinkafan ki zai ɓaci.
Eh, eh.
Eh, za ki ga tuwon ya wargaje haka. Yauwa.
Daga nan bayan ta yi kenan sai ka ba magana a ce minti kaza kenan.
Eh, sai ki tuƙa ba. Yauwa. A'a, ya danganta, wani 5 minutes ma tunda shinkafan tuwo ne ba tauri ne da ita ba.
Eh.
Ya haka yana yi.
To masha Allah, kin ga ma sai mu ɗan jira minti 5 ɗin mu gani ba.
Yauwa. Haka ne.
To masu kallon mu, yanzu dai yanda gaskiya nake hangowa, duk da dai ba a buɗe tukunya ba, na san kusan zan iya cewa shinkafan mu ta dahu, duk da dai ta fi kin ga minti 5 ma dai Ta fi haka.
Eh, ta ɗan fi ba. Mm.
To kuma hakan shine zai kasance daman ko da kaka ce wai dole sai ka yi timing dama.
A dama gaskiya.
Idan ka ga maybe ta yi minti 5 ɗin bata dahu ba, dole dai zaka ringa ko ƙara mata ruwa in ya janye ko dai tabbas.
Eh, ko kaɗan ƙara ruwa amma ba ruwan sanyi ba. Yauwa.
To yanzu Malama Hauwa'u, ina tunanin sai ki buɗe mu gani.
Eh. Okay. Yauwa, ya riga ya yi. Muciya. Bismillah. Kin ga shinkafan mu ya haɗe jikin shi saboda ba mu ba shi ruwan sanyi ba.
Eh. Kuma dama yawanci ai kin ga daman ana faɗa ruwan sanyi in ka saka shi ɓata dawo da girki baya yake yi.
A yana da girki baya, sannan kuma yana ɓata girki gaskiya.
Ɓata shi.
To tun kafin ki ɗora ma ya kamata ki tanadi wani ruwa, eh, saboda zai iya miki kiga ko ruwan bai ji ba, bata dahu ba.
Ruwan zafi. Eh.
To kin ga ba sai kin zuba ruwan sanyi ya ɓata miki girki kuma abincin ki ya koma baya.
To amma yanzu kamar misali idan zaki ga lokacin ana ɗan samun matsala, ruwan ya zo ya yi yawa kuma shinkafar ka ta dahu.
Eh, ana sa gari, sai ki sa gari. Kin ga kamar tuwon shinkafa ne, za ki iya sa mai garin masara ma, za ki iya sa semovita, duk ɗaya ne.
Eh. Eh. In baka da su kuma kamar fulawa fa?
Gaskiya fulawa tana sakin tuwo, yana ɓaci gaskiya.
Eh.
Yauwa, za mu rufe shi 1 to 2 minutes haka.
Eh.
Sai mu sauke.
Sai a fara.
Yauwa, sai mu kwashe ba.
To kin ga bari in matso miki da yawa ledojin kusa.
Ina buƙatar leda. Mm.
Ga ma
Yauwa.
bari mu matso da wannan ma kin ga.
Yauwa.
Yanzu haka za mu bar shi ko za mu kashe wutan ne misali?
A'a, za mu kashe wutan. Bismillah. Manya ko ƙanana?
A'a, ko madaidaita ko manya ko ƙanana.
A ai na sani ne, na sani.
Ai kin ga ba wani kaɗai wace ba, ga masu kallo, ga na bayan fage, ga duka.
Ke dai na san za ki ci kamar uku haka.
A'a, ni uku ta min yawa. Masu kallo, ni dai zan ci guda ɗaya madaidaiciya. Ina tunanin su Hadiza Jalingo su ma madaidaita za su ci. Amma kin san shi kansa mai tace wannan shirin, wato ƙaramin su babban su, shi na san babban marmala zai ci. Dan kin ga ana ganin shi haka haka.
Ah,
Bari dai mu shiru kan mu tona asiri.
a ki ce abun ba a ci yake ba.
Kuma ba wai a ido ba ne ba, ana ganin mutane 'yan sirara, sai kin ajiye musu kwanon abinci tukunna sannan za ki gane.
Gaskiya.
Yanzu kenan bayan an gama mulmulawa, an zo an bayan an gama tuƙawa za a mulmula shi kenan ana ajiyewa a gefe.
Eh, eh, ana ajiyewa a gefe. Wasu suna sa a leda, wasu kuma suna amfani da me ake ce mai?
Eh.
Na mulmulawa haka su barshi.
Wasu za ki ga musamman a da ƙoƙo haka, eh.
Amma dai yawanci yanzu an fi amfani da leda, yauwa, eh.
Shikenan daga haka yanzu mun gama tuwon shinkafan mu.
Shikenan tuwon mu yayi, sai ci kawai.
To masha Allah. Yanzu kuma mun dai gama shi tuwon shinkafa, ga kuma yanzu kayan ita miyar shuwaka da za mu yi, ga ita kanta shuwakan, ga kayan miya, agushi, albasa da dai sauransu. Malama Hauwa'u, yanzu ya za mu fara yin ita wannan miyar shuwaka?
Za mu fara zuba mai ne.
To bari in baki man ki riƙe sai in kunna wuta.
Mhm.
Ko in baki cokali ko?
Yauwa, eh.
Bismillah.
Sai mu sa albasa.
Saboda yadda za mu ga man mu ya ɗan soyu, saboda wani ma akan same shi da ɗan kiji yana ɗan tashin kamar wari haka.
Eh.
Yawwa. Tafarnuwa.
Yanzu me zan baki?
Tafarnuwa. Spoon. Nama.
Ban ji me kika ce ba Malama Hauwa'u, sai kin ɗaga baki.
Nama.
Ni da nake kusa da ke ba kin ga ba jinki nake ba balle masu kallo.
Nama zaki bani. Amfanin sa da cokalin saboda in kika ce za ki juye shi haka man zai iya tsalle ya zo maybe ya taɓa miki fuska.
Mm. Eh.
Shine.
Kenan da naman da gandar za a haɗa kenan a soya su?
Eh, yauwa.
Ko mu ɗan rage wutar?
Eh, rage mana kaɗan.
To amma Malama Hauwa'u, yanzu kamar kin ga na masu kallo sun ga cewa kin saka ita ɗanyar tafarnuwa. In baka da ita za ka iya saka gari kenan?
Eh. Gari, wane irin gari?
Garin tafarnuwa busasshiya.
Eh, za ki iya sawa, amma kin ga shi ba za ki zuba shi cikin mai ba.
Eh.
Sai dai in kin zuba kayan miyan ki sai ki zuba shi a kai.
Eh.
Yauwa. Ba wani so muke ya soyu sosai ba.
Mm.
Sama sama dai.
To amma ita wannan miyar za ka iya yin ta ma babu nama?
Eh, za ki iya yi babu nama. Za ki iya.
To amma yanzu kamar bayan shi nama, kifi fa za ka iya sawa a ciki?
Za ki iya sa ko ɗanyen kifi ne ma za ki iya amfani da shi.
Eh.
Kin ga yanzu naman mu yayi yanda muke so.
Mm. Eh.
Sai mu zuba kayan miya a kai.
Shi ma wannan mu juyo shi a ciki kenan?
Eh, za mu juye shi ba.
Wato kenan Malama Hauwa'u, kusan ni da masu kallo mun fahimce ki ma, shi kansa man da za ka yi suyar ba da yawa ake buƙatar shi ba kenan.
Eh, gaskiya ba a son mai ya zamana da yawa a cikin abinci saboda yawanci mai ai yana da illa za mu ce yawan shan shi.
Eh. Eh.
Yauwa. Sai mu juya kifin mu a ciki. Saboda shi ma wani lokacin tunda kin ga busasshe ne yakan ɗan zo da tauri haka.
Eh. Yanda kenan kin ga zai zama da kayan miyan za su haɗe su dahu.
Eh, yauwa, za su dahu tare ba. Sai mu ɗan rufe shi.
To kin gan mu dai sauran mu waɗannan.
Yauwa. Murfi sai mu ɗan rufe, mu ɗan bashi lokaci ya ɗan dahu. Bismillah. Yanzu za mu soya 4 to 5 minutes haka.
Yanzu kamar minti nawa kenan za mu bashi ya? Eh.
Yayi.
Sai mu zo mu ɗora. Dan ni Allah Allah nake in ga a ce a zo kan shuwakar yanda.
Ai na san kin ƙagu ko biki faɗa ba dama.
To ai kin san kamar musamman daman ita shuwaka za ki ga wasu ma ba su son yin ta saboda suna ganin tana da ɗaci ko wani abu dai haka.
Ɗacinta in dai kika riga kika wanke shi kenan.
Eh.
Ɗacinta yana fita gaba ɗaya daga jikinta, za ki ji babu komai. Za ki wanke ta ne sosai.
Eh.
In kika wanke ta a jikinta tunda kin ga ganye ne akwai, za ki ga ɗan kamar ice-ice haka. Sai ki zauna ki ciccire shi ki gyaggyara shi tukunna.
Eh. Mm.
Kin ga za ta baki kamar haka kenan.
Eh.
Shi kenan. Wajen ɗan wankewan yana yin kumfa.
Za ki ga yana kumfa, yana kumfa, kina wankewa, kina wankewa, za ki kumfan ya tafi.
Mm.
To za ki iya ɗan duba sai ki ji ɗacin da ɗacin ragowa.
Eh.
Kina so, in ba kya so za ki wanke shi kawai sosai ya fita yanda ba za ki ji ɗacin ba.
In kuma kana son ɗan ɗacin kaɗan za ka iya bari.
Sai ki bar shi kaɗan ba, eh.
Yanzu dai kin mana alƙawarin wannan ba ɗaci. Dan masu kallon aka zo to dan zan ce in aka zo teburin ɗanɗanon aka ce na ji ɗaci ni gaskiya zan gaya muku.
Gaskiya da ɗaci.
Amma kuma daman a'a.
To wasa nake yi.
To shi ke da dai masu kallo dai ni dai zan gaya muku ai.
Wasa nake yi. Yanzu za mu ɗan soya agushinmu.
Ok.
Za mu ɗan sa mai sai mu soya shi.
Bari in baki abin suya.
Mm.
Ita ma wannan mutum na ga kamar ta ma mutu. Yauwa.
Man kaɗan muke buƙata, ba wani da yawa ba.
Eh. Sai an bashi ya ɗan yi zafi kenan?
Eh, ya ɗan yi zafi ba. Ba mu buƙatan sai ta yi baƙin nan.
Eh. Da an ga dai kenan albasa ta ɗan fara zafi.
Yawwa, man ki ya ɗan yi zafi.
Amma dole ne kamar sai an saka albasa ko kuma kawai za ka iya kintata?
Eh to ai saboda yanayin mai, in kin yarda da man ki ba sai kin sa albasa ba.
Eh.
Shine bambancin.
Kuma dai kinga tana taimakawa gurin gane shi kansa yayi zafi.
Yawwa, man yayi yadda kike so zafi.
Tabbas. To amma yanzu kamar shi suya agushin nan wani dabara ne ko kuma wani sirri ne shi ma na ita wannan miyar sai an soya agushin ko yaya?
Amfanin soya shi, in kika zuba a kan miyan ki za ki ga ya ɗan yi.
Eh. Kenan ana buƙatar ya ɗan canja kala daga kala hasken shi ya ɗan yi duhu kaɗan kenan.
Eh, ba sai yayi duhu sosai ba gaskiya. Kin ga kamar wannan naman ma yayi haka.
Eh.
Za mu iya kashewa, kashe mana wuta. Yawwa. Sai mu duba miyan mu.
Bismillah ta.
Wane ludayin. Za mu ɗan bar shi ya ɗan ƙara yi, ya ɗan soyu.
To masu kallon mu duk da dai gashi har yanzu ba mu saka sinadarin ɗanɗano da su sauran kayan ƙamshi ba, amma dai na ɗan fara jiyo ƙanshi yana tashi.
Mm.
Kuma dai malama waɗan dai buɗe mana dai tukunyan nan ta miya mu fara gani.
Saboda kin ƙagu ko?
A'a, ba wai maganar ƙaguwa ba ne ba, a to masha Allah.
Yawwa.
Kin ga gaskiya ba kamar yadda muka zuba kayan miyan da farko ba.
Ba kamar yadda muka zuba shi ba ba.
Mm.
Yanzu za mu sa albasan mu. Yawwa, ba mu sinadarin ɗanɗanon nan.
Gashi.
Ragowar tafarnuwan mu.
Mm.
Nan za mu sa ɗanyen citta ne wannan, ba wani da yawa ake buƙatan shi ba.
Eh.
Kamar haka ma yayi. Ɗan ƙara kaɗan. Saboda kin san shi yana da ƙarfi.
Kuma da ɗan yaji.
Yawwa ga, eh, saboda kar miyan mu tayi duhu, shi ma kaɗan.
Shi masora kenan.
Eh, sai gishiri. Duk da ba kowa ne yake son gishiri a abinci ba.
In ba ka so za ka iya yi kenan ba sai ka sa ba.
In ba ki so ba ki sai kin sa ba gaskiya. Sai sinadarin ɗanɗano. Ɗan juya shi yanda zai haɗe jikin shi gaba ɗaya.
Eh.
Sai Sai mu kawo agushin mu, sai mu juye shi shi ma. Za mu ba shi kamar minti 2 haka.
Ya zama na cewa komai da aka sa ya ɗan ratsa.
Ya ɗan ratsa jikin shi ba.
Eh.
Yawwa.
To amma ni na ga gashi kusan miya ta kusa kammala. Tunda kin ga na ga dai abin da ya ragowa ganyen shi shuwaka ne. Ban sani ba kuma ko za ki ƙara albasa.
Eh. A'a, ba sai mun ƙara ba, ta ishe mu haka.
To na ga dai miya gashi ta haɗu amma ban ga an saka ruwa ba.
Gaskiya ba mu buƙatar ruwa, duk da dai wasu suna sawa, amma mu dai tamu ba mu buƙatar ruwa.
Eh.
Haka za mu yi ta.
To amma yanzu kamar musamman shi kamar tafasasshen nama da muka dafa shi, kamar yanzu ruwan naman ma baka buƙatar ka saka?
In kina so za ki saka, in ba kya so za ki iya barin shi.
Eh. Tunda gashi aƙalla ma a hakan ta ɗan nuna kamar da ruwan tunda kayan miyan kin ga.
Yawwa, eh, kayan miya ne kuma ga mai a ciki, yawwa.
Eh. To amma dole sai jajjagaggen kayan miya za a yi amfani da su ko?
A'a, za ki iya markaɗawa. Za ki iya markaɗawa, za kuma ki iya jajjaga, duk wanda kike so.
Eh.
Ba mu curry.
To ko in fara baki curry ɗin?
Eh.
Ga wannan.
Za mu juye ta duka. Za mu juya ta. Kun ga miyan mu ta ba mu yanda muke so.
Mm.
Ba ta yi ruwan nan ba, za ki ga miya ko ruwa ya kwanta a ƙasa haka.
Eh, ko irin a gefe-gefen nan.
Yawwa, eh, to haka muke son ta da ɗan kaurin ta. Ɗan rage mana wuta.
Ya na ma kai ta can ƙasa.
Sai mu ɗan bashi mintuna tunda ita tana da ɗan tauri ba kamar alayyahu ba.
Ita ba kamar alayyahu ba ce kenan da za a ce ana saka a kashe.
A'a, eh. A'a, eh, ita tana da tauri kaɗan. Za mu ɗan bashi minti 4 haka zuwa 5.
Daga nan in yayi wannan ɗan dahuwar mun gama miyar shuwakan mu.
Eh, sai mu sauke miyan mu ba. Mm.
To masha Allah. Masu kallon mu, yau abubuwan da muka girka muku su ne tuwon shinkafa da kuma miyar shuwaka. Gashi dai yanzu mun haɗu da ku a teburin ɗanɗane inda yanzu zan ɗanɗana sai na gaya muku yadda girke-girken suka kasance. Idan miyar nan ta yi ɗaci zan gaya muku, idan ma ba ta yi ɗaci ba dai zan gaya muku. Duk da Malama Hauwa'u dai ta ce gaskiya zan faɗa.
Amma dai in kin tashi ki faɗa gaskiya.
Malama Hauwa'u dai ta ce wai ba zan ji ɗacin nan ba. To bari dai yanzu a ɗanɗana sai mu abin nan. Yanzu abin da za a yi, ki zubo min miya.
In san miki kaɗan.
A'a, ba damuwa ai wannan tuwon dama ina zan kai shi.
Kaɗan.
To ga tuwo dai kin ga masha Allah, kuma har yanzu kin ga ga tururi yana tashi na har yanzu da zafin sa.
Eh, saboda ledan da muka sa yana riƙe zafi ai.
Ok, wato bayan ma kamar ya fito mishi ya haɗe shi ya fito mishi da shape.
Yawwa, eh, kuma yana riƙe zafin shi ba.
Eh.
Yawwa.
To yanzu dai abin da za a yi, ko kuma na yi haka? Za ki ɗanɗana ne ke ma?
A'a, ci dai ki fara ba da maki maji.
To. Ai ba wai maganar na ba da maki ba ne ba, ni dai ban hana ki ki ɗanɗana ba, in kina so zan baki ki ɗanɗana.
Kafa ki babban loma.
Kar ki damu, loma ɗaya ma zan yi.
Fa kika ce kuma kin yi biyu.
Ba wai haka ba ne ba. Masu kallo, ta sa ni ma ina cin abinci na yi magana. Saboda kin ga ai na riga na gutsuro ta guda ɗaya, sai na raba ta gida biyu.
Dama ina gani sai da kika ɗan ciko hannunki.
Sannan kuma Ba haka ba ne ba. Sannan kuma zan so in ɗan ƙara ɗanɗana miyar, musamman gurin Ba nama ba.
Nama nama.
A in kika duba za ki ga cewa gurin ganye, masu kallo, na ɗauko saboda in dai ji in tabbatar.
Eh. Kin ji dai ba ɗaci.
Bari tukunna in wanke hannuna. Wato masu kallon mu, abin da ya burge ni, ko kuma in ce Malama Hawwa'u, zan so ba dan kin yi bayani ba, da zan so in ce ki ƙara gaya wa masu kallon mu yanda ake wanke ita shuwaka, saboda zaki ga kamar wasu suna cewa duk wankin da suka mata suna jin ɗaci. Daidai daman bayan da za a ce shuwaka baka ji ɗacin nan ko yaya ba, amma gaskiya ban tunanin cewa idan na ci zan iya ƙara wata loma ba, saboda kin san wata shuwaka fa idan aka yi ta, Allah kina kaiwa ɗanɗano ma akan harshen ki za ki ji kin furzar da ita.
Gaskiya. Gaskiya wata ba za ki iya ci ba ma ba, eh gaskiya.
Malama Hawwa'u, girki fa yayi sosai, masha Allah.
To na gode sosai sosai.
Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Amin amin, na gode.
To sai ai sallama da masu kallon mu.
To masu kallo, assalamu alaikum.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amma idan ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci da wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabiu Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku a wani shirin dan ganin abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya, ma'assalam.